To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Asabar 17 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 8 ga watan April, shekara 2023, shekara ta miladiya. Ta tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الإسراء مكية وهي 110 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kafin mu fara, ga wata baiwa Allah, Aisha Umar Zamfara, ta ba da naira 10,000 zakka. Allah ya karɓi ibadarta, ya tsarkake mata kudinta, ya mata albarka cikin dukiyarta. To, bismillahir rahmanir rahim. Yau za mu fara sabuwar sura, suratul Isra, wato surar tafiyar dare. Nan ma ya ce wata samma suratu Bani Isra'il, haka nan ma kuma ana kiranta suratu Bani Isra'il. Makkiyatun, a Makka aka saukar da ita, kuma ayoyinta 110 ayat, 110, aw 11 ko 111. Wa mihwar mawdu'uha, abin da take magana yana kewayewa ne akan ar-ra'isi, wanda yake kanun abin da take koyarwa yana kewaya ne akan al-muqarana bain al-ashiya, wato kwatanta tsakanin abubuwa, bin nisbat liddin, game da addini, wa shakhsiyatihi rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma ainihin shi wato annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yanda yake. To shine Allah ya fara mana da tsarkake kanshi, ya ce subhana, subhana ay tanzih, tanzih alladhi asra bi abdihi, wanda ya tafiya dare da bawan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laylan nusiba ala dharf, wato cikin dare, dan nan laylan ya zama mansub ala dharfiyya. Wal isra sayrul layl, abinda ake nufi da isra shine tafiyar dare. Wa fa'idatu dhikrihi li isharati bi tankiri ila taqlili muddatihi, wato fa'idan wannan ambaton shi nan dan ya nuna cewa an yi shi lailan tankir, domin ya nuna ƙarancin wato lokacin da ya ɗauki wannan tafiya. Wannan tafiya da ya yi da dare min masjidil ibtida'i kenan, min masjidil haram, daga masallaci mai alfarma ai Makka. Wa kana duwaruha tuftahu ila almasjid, ta kasance gidajen Makka ana wato ƙofar su tana budewa zuwa ga masallaci ne. Wa huwa hawla alka'ba, shi kuma masallacin yana nan kewaye da Ka'aba, bi qadar al-mataf, daidai iyakan inda ake tawafi a yanzu al'an, wato iyakan masallacin kenan, daidai mataf, iyakan masallacin ne, duk sauran gidajen mutane ne. Wa awwalu man wasa'a fil masjid, wanda ya fara faɗaɗa masallacin haram din Umar bin Khattab. Fakanu yashtaruna duwar Makka, sun kasance suna sayan wayannan gidaje na Makka, wa yudkhiluna hafi, suna mai da shi cikin masallaci, wato suna ƙara faɗi wurin tawafi. Wa hiya baldatullahi alharam, wannan ita ce garin Allah wanda yake mai aminci, wanda yake tsararre. La yasfaku fiha dam, ba a zubar da jinin insan, jinin mutum, wato ya haramun ne a kashe mutum a ciki zulman da zalunci, kamar yadda ke sauran wuri, amma ana ninka wato hurumci a cikin shi. Wala yusadu sayduhu, haka nan ba a farautan kayan namun dajin shi. Wala yuhtala khala'u, haka nan ba a yanka ciyawar shi dan a ba dabba, in wadda ciyawar da ta tsiro da kanta ba a yanka shi.
Wa kana al-masra bi jismin nabi, shi kuma wannan tafiyan nan da yayi tafiya ce bi jismin nabi sallallahu alaihi wasallam fil yaqazati, da jikin annabi yana falke. Wa illa lama kana mawdil ijab, in ba haka ba ko to ba zai kasance abun mamaki ba ne ga mushrikai. Wala yunkiru ahadun, kuma ba wanda zai ma inkar annahu yaqa'u mithlu zalika bir ru'ya, cewa irin wannan tafiya za ta kasance da mafalki. To a nan daga nan tafsirin wato wannan matsala ta Isra'i, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka ɗauki matsayi guda biyu wanda yake karo da juna: matsayin Aisha radiyallahu anha da wanda ya bita kamar Muawiya bin Abi Sufyan, da kuma matsayin Abdullahi bin Abbas da wanda ya bi shi na mufassirin. To tun daga nan mun ga malam kenan ya karkata zuwa ra'ayin wanda suke cewa da jiki ne aka yi wannan Isra'i ɗin nan. To in sahabbai sun yi samu saɓani, in sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam sun saɓani, to dukkansu ana iya kula da ra'ayinsu ba tare da wato faɗa da rikici a tsakaninsu ba. Sai dai mai kowane mutum da ijtihadin shi, zuciyar shi ta natsu da wanda yake da dalilin da ya fi ƙarfi. Ana cewa a usul al-fiqh la yurajjahu bi kathrati, ba yawan mutanen da suka ɗauki ra'ayi ne ake sanin dalili ba, a bi quwwatil hujja, ƙarfin hujja. Misali, mutum ya baka hujja da hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su ruwaito, kaga yafi ƙarfi akan hadith wanda ɗayan su ya ruwaito, ko Bukhari ko Muslim, da wancan ittifaƙin su ya nuna ƙarfin hadisi. So ƙarfin adilla shi ke nuna wane hanya ne ya kamata a tafi. Saboda ka wannan matsala ba ta da wani abu wanda yake in an samu saɓani. Su Aisha suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masra, wato ya tafi da ruhin shi ne, domin suna cewa ma fuqida jismuhu, jikin shi yana nan, ba a rabu da shi ba. Sannan a wata riwaya kuma yake sun masta, sai kuma ina ciki sai na falka, wato ban ya dawo daga Mi'raj ya ce sai ya farka. Ila al-masjid al-aqsa, to daga ina ya fara zuwa ina? Ila wato zuwa Masjid al-Aqsa, masallacin da ya fi nisa, al-Aqsa wanda ya fi nisa, Baitul Maqdis kenan. Li bu'dihi min Makka, domin nisan shi daga Makka. Wa awwal man banahu, farkon wanda ya gina Masjid al-Aqsa ba'da an bana al-Ka'ba, an buni al-Ka'ba bi 40 sana. An gina shi ne tsakanin shi da bait, wato Ka'aba, 40 sana. Bayan Adam ne ya gina Ka'aba, sannan kuma ya je can ya gina Baitul Maqdis. To wannan me sifan wannan Masjid al-Aqsa allazi barakna hawlahu, wanda muka sa albarka a gefen shi, bithimari wal anhar, wato gashi dai da 'ya'yan itace kuma gashi da wato ƙoramu. Wa mazidu thawabi bis salati, haka nan da ƙarin samun lada wanda ya salla a cikin shi, a cikin shi Bait al-Aqsa. Linuriyahu min ayatina, mun yi wannan masra ɗin nan neman mun ɗauke shi daga Makka muka kai shi Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, domin nuna mishi daga cikin ayoyinmu, ajaib qudratina, abun mamaki na ƙuduran Allah. Innahu huwa sami'ul basir, domin Allah ko shine mai ji mai gani, ai al'alim bi aqwal. To yanzu abinda zan karanta yanzu har zuwa ƙarshe, zan nuna muku inda malam ya ɗauko shi ne kai tsaye daga cikin tafsirin Jalalain, inda kuma malam ya ƙara ta'alik ɗin shi. In mun kai wurin kuma sai in nuna muku inda maganar malam ta yi. Da to ai al'alim bi aqwalin nabi shine wato Allah masani da duka bi aqwalin nabi sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi, fa an'ama alaihi, saboda haka sai shi ni'ima sira, wato da wannan tafiya ta dare almustamila ala ijtima, wanda ta ƙunshi haɗuwa da Allah din bil anbiya da kuma annabi, ijtima'i bil anbiya, haɗuwa da annabawa, wa urujihi, kuma da hawan shi sama, ila sama'i, wa ru'yati aja'ibil malakut, da kuma ganin abubuwan mamaki na cikin sammai, wa munajatihi lahu, da kuma ganawa da zai da Ubangiji ta'ala maɗaukaki. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam qala, domin ku annabi me ya ce cikin hadisin da aka rawaito shi Muslim da Bukhari?
Utitu bil buraq, an zo mun da wata dabba sunanta buraq, amma mushtaqa min baraqa, daga walqiya. Wa huwa wani dabba abyad, wata irin farar dabba ce, fawqa al-himar, tafi jaki girma, wa dunal bagal, amma ba ta kai alfadari ba. Ya da'u hafirahu, yana sa wato kafar shi, kofaton kafar shi, inda muntaha tarafihi, iyakan inda za ganin shi zai kai. Farakibtuhu, sai na haushi. Fasara bi hatta ataitu Baitul Maqdis, na haushi har sai da muka zo Baitul Maqdis. Farabattu dabati bil halaqati allati tarbatu fiha al anbiya, sai na ɗaure shi a zoben da annabawa suke ɗaure wannan dabba ɗin, wanda ya nuna kenan a wannan hadisin su ma annabawa sun hau wannan buraka ɗin. Thumma dakhaltu fa sallaitu fihi rak'atayn, na shiga ciki na yi raka'a biyu, wato Masjid al-Aqsa. Thumma kharajtu faja'ani bi Jibril bi ina, sai na fito, sai Jibril ya zo mun da kofi guda biyu ko kwano guda biyu, min hamrin wa ina min laban, ɗaya na giya, ɗaya kuma na madara. Fa ikhtartu laban, sai na zaɓi na madaran ko nono. Qala Jibril: asabta alfitra, to tun da ka zaɓi wannan nono, ka zaɓi fitra, wa ka zaɓi abin da yake ya dace da ɗabi'a. Thumma urija bi ila samai dunya, sai aka ɗauke ni zuwa sama ta farko. Fastaftaha Jibril, to muka tafi da Jibril kenan. Nan ya ce urija, an ɗauke ni, sai Jibril yana tare da shi. Ƙila man anta? Da suka je sama ta ɗaya, wurin shiga sai aka ce ma man anta, waye kai? Qala Jibril, ya ce Jibril ne. Ƙila kana tare da wa kake tare? Qala Muhammad. Ƙila, sai aka ce mishi, awa qad ursila ilayhi, shin an aiko ni a zo da shi? Qala qad ursila ilayhi, an aiko ni a zo da shi. Fa futiha lana, sai aka buɗe muna. Fa idza ana bi Adam, farahaba bi wa da'a li bil khair. Yana zuwa sama ta farkon nan da aka buɗe ƙofa, sai ga Adam. Adam da ya gan shi sai marhaban da shi, ya lale da shi, wa da'a bil khair, kuma ya mishi addu'a da alheri. Thumma urija bi ila as-sama'i ath-thaniya, sannan kuma aka sake ɗauka na zuwa sama ta biyu. Fastaftaha Jibril, Jibril ya je ya buga ƙofa yana neman a buɗe. Faqila man anta, aka ce waye mai buga ƙofa? Qal Jibril, Jibril ne. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammad. Qila wa qad bu'itha ilayhi, shin an aiko zuwa gare shi? Qala wa qad bu'itha ilayhi, an aiko don a zo da shi. Fa futiha lana, sai aka buɗe mana ƙofa. Fa idza bibni khala, sai ga 'ya'yan, wato 'yan uwa mata biyu, Yahya wa Isa, wa inna guda biyu, wa Yahya wa Isa. Farahaba bi wa da'awa li bi khair, da Yahya da Isa suka yi marhaban da ni kuma suka mun addu'a da alheri. Thumma urija bi ila as-sama'i thalitha, sannan aka ɗauke ni zuwa sama ta uku. Fastaftaha Jibril, Jibril ya ƙara neman a buɗa mai ƙofa. Faqila man anta, aka ce waye? Qala Jibril. Faqila wa man ma'aka, waye yake tare da kai? Qala Muhammad. Faqila aw qad ursila ilayhi, shin an aiko zuwa gare shi ne? Qala qad ursila ilayhi, an aiko zuwa gare shi. Fa fatiha lana, sai aka buɗe mana ƙofa. Fa idza ana bi Yusuf, sai ko da aka buɗe ƙofa sai ga Annabi Yusuf. Wa idza huwa qad utiya shatr al-husni, sai ga shi gan shi yana da kyawun gani, wato kamar an bashi rabin kyan mutane. Farahaba bi, yayi marhaban da ni, wa da'a li bil khayr, mu addu'a domin da alheri. Thumma urija bi ila rabi'a, sannan aka sake hawa da ni zuwa sama. Fastaftaha Jibril, Jibril ya nemi a buɗe ƙofa. Faqila man anta, waye kai? Qala Jibril. Faqila wa man ma'aka, waye tare da kai? Yace Muhammad. Faqila aw qad bu'itha ilayhi, shin an aiko zuwa gare shi? Qala qad bu'itha ilayhi, an aiko zuwa gare shi. Fa futiha lana, aka buɗe ma ƙofa. Fa idza ana bi Idris, sai ga mu da Annabi Idris. Farahaba bi wa da'a li bi khairin, shi ma ya mun marhaban kuma ya mun addu'a da alheri. Thumma urija bi ila as-sama'i al-khamisa, sai aka kuma yi sama da mu, ko aka yi sama da bina da mu zuwa sama ta biyar. Fastaftaha Jibril, Jibril ya nemi a buɗe ƙofa. Faqila man anta, waye kai? Qala Jibril. Jibril ya ce faqila wa man ma'aka? Qala Muhammad. Faqila aw qad bu'itha ilayhi, shin an aika zuwa gare shi ne? Qala wa qad bu'itha ilayhi, ay an aika zuwa gare shi. Fa futiha lana, sai aka buɗe mana ƙofa. Fa idza ana bi Haruna, sai ga da Harun. Farahaba bi wa da'a li bi khairin.
Thumma urija bina, sannan kuma aka sake yin sama da mu. Nan kun ga mabniyin lil majhul, urija bina, wato da ni da Jibrin ake ɗauka sama, ba wai Jibrin ke ɗaukan shi ba, da ni da shi ake ɗauka. Wa ila sama'i sabi'a, zuwa sama ta bakwai. Fastaftaha Jibrin, da suka zo ta bakwan sai Jibrin ya nemi, a wasu ruwaya yakan buga kofan ne, ya nemi a buɗa mai. Faƙila man anta, waye kai? Qala Jibril, ya ce Jibril ne. Qila wa man ma'aka, wa kana tare da wa? Yace Muhammad. Wa qila aw qad bu'itha, shin an aika ya zo ne? Qala qad bu'itha, yan aika. Fa futiha lana, sai aka buɗe muna. Fa idza Annabi Ibrahim, sai gani da Annabi Ibrahim. Fa idza huwa mustanidun ila baitil ma'mur, sai gashi jingine da baitul ma'mur. Wa idza huwa yadkhuluhu, sai gashi wannan baitul ma'mur ɗin nan, yadkhuluhu kullu yawmin 70,000 malik, wato mala'iku 70,000 ke shigan shi. Thumma la ya'uduna ilayhi, su shiga su yi ibada su wuce, wani dubu a wani kowace rana kenan. Thumma dhahaba ila sidratil muntaha, sai muka je zuwa na icen ya sidra, a magarya al muntaha, wato wadda take iya ta ƙarshe. Fa idza awraqa, sai ga ganyenta ka adhanil fila, ganyenta kaman kunnuwa me giwa, giwaye, kaman kunnuwa giwaye. Wa idza thamaruha kalqilal, kuma ga su 'ya'yan itacenta, wato 'ya'yan itacenta kalqilal, kaman tulu. Falamma gashiyaha min amrillah, da wani al'amarin Allah kuma ya zo ya lulluɓe ma abin da ya lulluɓe ta, taghayyara, sai kuma ma ahadun min khalqillah, wani ɗaya daga cikin halitta Allah ta'ala maɗaukaki ya wani sifa zai iya wato wasafa ta, ya ba ta sifa min hadin wannan canya. Qala fa auhallahu ilayya, to a nan ne sai Allah ya mun wahayi. Ku duba, fa auhallahu ilayya, sai Allah ya mun wahayi, ma auha, abin da ya mun wahayi. Saboda haka da ya kai wannan muntaha, wahayi ne tsakanin shi da Allah. To wa farada alayya, a cikin wannan wahayin sai ya farlata mu, ya wajabta mu, alayya fi kulli yawmin wa laylatin 50 sala. Yace to na wajabta a kanka sallah 50 dare da yini da dare. Fa nazalt, sai na sauko, hatta intahaitu ila Musa, wato ya sauko har ya kai wato hawa na sama ta shida kenan. Faqal ma farada bika, ma farada rabbuka ala ummatika, me Ubangijinka, shi Musa ya gaya mun, ya tambaye ni kai, me Ubangijinka ya wajabta akan al'ummaka? Qultu 50 salat, ce sallah 50 fi kulli yawmin wa layla, cikin yini da dare. Qala irja, ka koma, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fas'alu at-takhfif, ya je ya sauƙaƙa maka. Fa inna ummataka la tutiq, al'ummaka ba za ta iya ba zalika, wannan 50 ɗin nan. Wa inni qad balawtu bani Isra'il, lalle ni na jarabci bani Isra'il, wa khabartuhum, kuma ni ina da masaniya game da su, wato labari game da su. Qala faraja'tu, sai annabi ce sai na koma ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na. Wa qultu ay rabbi, nace ya Ubangiji, khaffif an ummati, ya Allah ka sauƙaƙe wa al'ummata, kai mana rangwame, kai mana sauƙi. Fa hatta anni khamsan, sai Allah ya saukar mana da biyar, wato kuma 45 kenan. Farajatu ila Musa, na kuma Musa, qala ma fa'alt, me kai? Fa qultu qad hatta anni khamsan, ai na je Ubangiji ya rage muna biyar cikin 50. Qala inna ummataka la tutiqu dhalika, a al'ummaka ba za ta iya 55 ba, 45 ba. Zalika farja, ka koma, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fas'alu, ka tambaye shi at-takhfif, ya ƙara rage maka, li ummatika, domin al'ummaka. Qala falam azal arji'u bayna rabbi wa bayna Musa, ya ce ban gushe ba ina wato yawo, ina yawo tsakanin Ubangiji na da Musa. Wa yahuttu anni khamsan khamsan, yana rarrage mun biyar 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 tun daga 50, hatta qala ya Muhammad hiya khamsu salawatu kulli yawmin wa layla. Sai da Allah ya ce kai ya Muhammad, salloli dai biyar ne a cikin kowane yini da dare. Bi kulli salatin asharu, kowace sallah tana da ladan sallah 10. Fatilka 50, to yannan su ne salloli 50, 50 sala.
Wa man hamma bi khamsatin, kuma duk wanda yayi yunkuri yayi niyyar yin abu biyar, falam ya'malha, kuma bai aika, faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya niyyar abu na ƙwarai, wani aiki na ƙwarai, falam ya'malha, bai aikata ta, kutibat lahu hasana, za a rubuta mishi lada ɗaya. Niyyar yin ɗaya ya kasa yi ko ya dun wani abu, to za a rubuta mishi lada ɗaya. Fa in amilaha, in kuma ya aikata da, kutibat lahu asharan, za a rubuta mishi guda 10. Wa man hamma bi sayyi'atin, wanda kuma ya niyyar yin wani abu mummunan aiki, walam ya'malha, kuma bai aikata ba, lam tuktab, ba za a rubuta mishi ba. Fa in amilaha, kuma ta, kutibat lahu sayyi'a, sai a rubuta mishi sayyi'a wahida, wato laifi zunubi ɗaya. Fa nazalt, sai zan sauko, hatta intahaitu ila Musa, har sai da zo wurin Musa. Fa akhbartu, sai na kala mishi, fa qala irja, ka koma, ila rabbika, zuwa Ubangiji, fas'alahu takhfif, ka je ka sake neman ragi daga biyar ɗin nan, li ummatika, ga al'ummaka, fa inna ummataka la tutiqu zalika, al'ummaka ba za ta iya yin sallah biyar ba. Fa qultu qad raja'tu ila rabbi hatta istahaitu. Yace a'a, na yi komo kawo, na yi komo kawo zuwa Ubangiji na har na ji kunya. Rawahu Shaykhani wal lafzu li Muslim, wannan lafzin Muslim ne. Lafzin Bukhari ashar, goma goma ake ragewa, ba biyar biyar ba. To, rawal Hakim fil Mustadrak an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'aytu rabbi azza wa jal. Allah ya annabi ya ga uban ya ga wa annabi ya ce qala sallallahu alaihi wasallam ra'aytu rabbi azza wa jalla, na ga Ubangiji na maɗaukaki mai daraja. To, wannan maganan nan duka malam ya ɗauko ta ne daga Jalalaini. Hadisi sahih wannan da ya ce Mustadrak, ba Mustadrak ya rawaito shi ba kuma su ina ji Jalalain su yi kuskure nan, wanda ya rawaito shi Ahmad ne, Ahmad bin Hanbal. To, abin da ke cikin Bukhari, an Aisha radiyallahu anha qalat man haddathaka anna Muhammadan ra'a rabbahu, duk wanda ya baka labarin cewa annabi ya ga ubangijin shi, faqad kadhaba, lalle ya karya. Wa huwa yaqul, shi Allah yana faɗa, la tudrikuhu al-absar, idanuwa gani gani baya ganin shi, baya riski Allah. Wa man haddathaka annahu ya'lamu al-ghaib faqad kadhaba, wanda ya ce maka kuma annabi ya san gaibu, kadhaba, ya yi karya. Wa huwa yaqul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Akwai riwaya ta Tirmizi, tana da muhimmanci ta ma karanta ta. Na abin da nake son gaya muku shine abu ne mutane kamar da Allah ya mu namiji da mace, sai ya galaba aklaniya, wato tunani da hankali, shi na ake kiran shi analytical mind a namiji, ya rinjayar da namiji, shi kullum yana ƙara tantance abu. Mace kuma emotional, tana da atifa da tausayi, haka galibin mata. To a nan kadiyya din sai Aisha ita ta zama ita ce analytical, su kuma Ibn Abbas da yake namiji shi kuma sai zama shine emotional. Sai aka yi me?
Akasi.
Sai aka yi canji. Domin me? Analytical shine duk abin da zaka faɗa ya zama kana da hujja mai kwari. Ibn Abbas kace Allah ya ga annabi, annabi ya ga Allah, ra'a rabbahu, me dalilin ka? Aisha da ta ce bai gani ba, ta ce Allah ne ya ce la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Ta zo da aya cikin Qur'ani kuma ta ce wanda ya yanda ya gani haka yayi ƙarya, kai kuma baka ce wanda ya ce haka yayi ƙarya. Kun gane? An ruwaito a Masruq ya ruwaito qalat ya wato ya ce kuntu muttaki'an inda Aisha. Masruq tabi'i ya ce ina wurin Aisha na ina abun nan muttaki'an. Ya Aisha, ya aba Aisha, yake tambayan ta thalathun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama al-firya ala Allah. Aisha tace abubuwa uku duk wanda ya magana da su ya girmama ƙarya akan Allah. Man za'ama, duk wanda ya rayawan cewa anna Muhammadan ra'a rabbahu, cewa annabi ya ga Ubangiji, faqad a'zama firya, lalle ya babba ƙarya ala Allah, akan Allah. Wallahu yaqul, me Allah yake cewa? La tudrikuhu al-absar, gani gannuka ba sa ganin Allah. Wa huwa yudrikul absar, amma shi yana ganin wato gani.
Wa huwa latiful khabir, kuma Allah shine latifun khabir, masani, wato masani har abubuwa ƙanana, wato mai laushi. Sannan kuma ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan, bai yiwa mutum Allah ya mishi magana illa wahyan, sai dai wahayi, aw min wara'i hijab, ko bayan wani hijabi. Wa kuntu muttaki'an, ya ce yana gishinke, mene? Kishingide, yana kishingide. Fajalas, da ya ji wannan magana sai zauna. Fa qultu ya ummul mu'minin anzirini wala tu'jilini, ki jira ni kake gaggauta magana da kike. Alaysa yaqulu Allah wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, lalle ya gan shi, ra'ahu ya gan shi, nazlatan ukhra, sauka na daban. Wa laqad ra'ahu bil ufuq al mubin, kuma ya gan shi a sarari wanda yake can bayyananne. Qalat ana wallahi, sai ta ce ma Masruq, an ana ina rantse maka da Allah, ni awwal min sa'ala an hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne farko wanda ya tambaye shi game da wannan. Innama zaka Jibril, wannan Jibril ne ya gani ba Allah ba. Annabi ya ce innama zaka Jibrilu ma ra'aituhu fi sura, ban taba ganin a surar da Allah allati khuliqa, wadda aka halitta shi cikin ta ba, fi ghayr hatayn almaratayn, wanda wayannan lokuta guda biyu. Ra'aituhu munhabitan min as-sama, na gan shi yana saukowa daga sama, saddan ya cike idama khalqihi, ya wato saddan ko idama khalqi, girman jikin shi ya cike ma baina sama wal ard, ya cike tsakanin sama da ƙasa, girman jikin shi. Saboda haka wannan ayoyin a magana an ga ya ga Jibril ne, ba ya ga Allah ba. Wa man za'ama, wanda kuma yake rayawa cewa anna Muhammad katama shay'an min ma anzalallahu alaihi faqad a'zama al-firya ala Allah. Duk wanda yake cewa annabi ya koyi wani abu daga abun da Allah ya saukar da kanshi, to yayi ma Allah babbar ƙarya. Ya qulu Allah ya ayyuhar rasul, ya kai rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbika, isar da abun da aka saukar da kai, aka saukar maka daga ubangijinka, wato ya isar kenan. Wa man za'ama annahu ya'lamu ma fi ghad, wanda yake kuma rayawa cewa ya sa abin da yake gobe, faqad azama al-firya ala Allah, yayi ma Allah babbar ƙarya. Wallahu yaqul, Allah na cewa qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka sani duk wanda abin da ke ciki, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa bai san gaiba sai Allah. To wannan shine jawabin Aisha game da wannan magana. Me yasa na kawo shi nan? Domin malam bai kawo shi ba. Yawanci in qadiyya akwai khilaf tsakanin su sahabbai, malam kullum zai ce fihi qawlani, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ba tare da yarin jayarwa. To yanzu dai kai mai ji ga abubuwa, wannan Aisha ta ba da dalili daga Qur'ani ne, shi kuma Ibn Abbas bai ba da wani dalili takamamme wanda ya ce ido ya ga Allah ba, wanda Allah ya nuna cewa ido baya ganin shi, shi dai yake ganin ido. Sannan ku wani abu, yanzu akwai wani abu ilmin hadith, abinda Allah ya ce, Allah ya ce sanurihim, sanurihim saufa, wato nan sannu za mu nuna musu ayatina fil afaq, ayoyin mu a sarari, wa fi anfusihim, a cikin jikinsu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana gare su Qur'anin nan gaskiya ne, ko ɗin nan annabi gaskiya ne. Abubuwa za su zo su nuna gaskiya ne abubuwa. To abubuwan da ake ganewa na sararin samaniya da sauransu ƙara tabbatar da Qur'ani yake yi, ba kamar sauran addinai ba ne wanda su ba sa son a kawo science. A Qur'ani ya ce akwai science cikin shi. Allah ya ce sun mustawa ila sama'i fasawahunna sab'a samawat. Allah ya duba sama, wato samman bakwai din ma dukkan su sama ɗaya ne. Was sama'a banaynaha bi'aidin wa inna lamusi'un. Sama ɗin nan na gina ta ne da wani ƙarfi. Wannan ba sifa Allah ba ne, balle a ce ana tawili. Bi aidin, da ƙarfi, wa inna la musi'un, kuma za mu ƙara faɗaɗa ta. Shine aka gane yanzu shi universe din yana ƙara kamar bulan-bulan ne ake hurawa, ana hurawa, ana hura. Kun san ko bulan-bulan kake hurawa, akwai wani lokaci mai za ta fashe ko? To haka aka ce akwai wani big crunch. Wannan kuma gudun girman duniya din yana kusan ya kai gudun haske, wanda in ya kai gudun haske aka ce sai ta yi big crunch. Ilimi ne Allah ya ba mutane, hisabi ne Allah ya ba mutane. To yau a cikin sararin samaniya, to wato space ne, quantum ne, space ne, katon space, iyakan abun da halittun ga sunan, iyaka kibriya, manya-manyan halittu, a ta tafiya cikinsu. To Ko wani abu da aka gane yanzu, black hole. Me ake kiran shi black hole? Wani jiki ne, ba wai rami ba ne, jiki ne, amma yana da jazibiya, gravity shi yana da ƙarfi da haƙo ko da haske ne ya zo wucewa sai ya janye hasken, hasken ba zai sake dukan jikin ba, balle ya dawo kai idon ka ya gani. Domin duk abin da kake gani nan yanzu, duk abin da muke gani, da za a kashe wuta a ce cikin dare ne, cikin dare ne za a ce dulum dip, da cikin dare ne dip aka kashe wutan nan, za ku gan mu? Ba za ka gani ba. Amma da wani zai hasko mun fitila, tocila, za ka gani? To hasken fitilan ne zai je da ki jikina sai ya koma idanka kai, hasken da ya daki jikina ya koma idan shine kake ganin mutum. To shi wannan black hole ɗin nan, duk wani haske da zai wuce shi sai ya janye hasken, ba zai yadda ma jikin shi ya sake haske ba, domin jazibiya, duk wani abu da gitta min shi. An ce ranaku, ba wai rana ɗaya ba, ranaku kai, galaxies ma suna wucewa wurin shi yana haɗiye su. Kamar dai aka ce halin mazid, yadda wuta ke cin mutane, majarrat, za ga rana da tafi girman ranar mu ta zo wucewa ya haɗiye ta, duk wani abu ya haɗiye, ba iya ganin shi. Sai aka gane black holes ɗin nan su ma jiki ne, ba wai rami ba ne, amma dai jazibiya ɗin shi tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Sannan kuma ba ɗaya ba, ga su nan birjit cikin sararin samaniya. Sannan kuma sai aka gane kamar yanzu mu nan Darb Taban shine Milky Way galaxy, wanda ranar mu na ciki. Ba rana aka ce tajri li mustaqarrin laha ba, tana zagayawa, tana dawafi kamar yadda muke dawafi da rana, ita ma ranar tana dawafi a wani wuri. Yau an gane wani Sagittarius A star, wani wuri ne a tsakiyar Milky Way. An gane wurin yanzu, an ɗauki hoton shi. Yadda aka ɗauki hoton wurin, ba wai wurin, ba wai an gan shi ba ne ido, don duk wani haske bai zuwa balle dawo. Ta ya aka gane? Taurarin da ke gefen shi, taurarin da ke gefen shi kafin su fada ciki, su ne aka ga taurari sun zagaye wani katon babban bakin abu, sun zagaye babban bakin abu. Ya aka gane shi? Wallahi scientists suka je duk wani continent na Najeriya, sai na duniya, sai da aka je aka sa telescope da computer ya ɗauko data, domin telescope ɗaya da computer ɗaya ba za ta iya ganin, don data ɗin ya yi nauyi. Shi ma ɗin ba za a iya sa shi a intanet ba. Suka ce intanet bai iya ɗaukan nauyin data ɗin, sai da a ɗauko a disk, aka je aka haɗu wanda aka ɗauko daga wurare da yawa aka haɗa, sannan sai ga hoton ya fito. Me hoton? Inuwar aka gani fa, ba abun ba, inuwa. To irin wani za mu ce Allah ba ne ko wani abu, mustahil, domin mai ga black holes da yawa, kuma Allah wahid ko cikin halittun Allah ma ga shi, ga mun ga cewa wani ba ma iya maganin shi, sai dai mu ga inuwar shi. Halittun Allah fa, ba wai Ubangiji ba. To la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ba mu iya ganin Allah. Da Aisha ta yi gaskiya, duk wanda ya ce ya ga Allah qad a'zama al-firya ala Allah. Ba me suka mai da al'amarin Allah ba gane wani shi al'amarin ba ubangijin ya dame shi ba na kare Qur'anin da sallan abu na abun da ya dame shi manzilatin rasul. Shi dai a ɗaukaka shi dai a ga dole sai ya fi wa'yancan, shi ke ɗaukan su kai su ga irin wannan. Saboda ka mutane iri biyu ne, wanda ke Allah yake dubawa da tauhidi yake dubawa. Shi yasa Aisha ta shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku ɗauki rabin addinin kun wannan Aisha, wallahi ta kare ta, in ba haka ba da zo abubuwa mun dinga bautawa Annabi. Abu Hurairah wata ne ba maganan alma'u min alma, alma'u min alma, wato ba a ruwan, ba a wankan janaba sai wanda ya fitar da mani. Shikenan wani sahabi da ya ce a bari a ja tambaya Aisha, tunda ita ce matar shi, ta ce a'a, iltiqa al-khitanan, in farji da farji suka haɗu, namiji da mace suka haɗu, ko da bayan inzali, shi ke wajabta ruwan, shi ke wajabta me wankan janaba. To da ba dan Aisha ta ce ba haka da wancan hadisin. Shi kuma Abu Hurairah da aka zo aka tambaye shi, kai kuma ya kake faɗan wannan? Sai ya ce a ai Fadl ibn ma'ani, Fadl ne.
Sai sahabbai su ashe ma in sahabi ya ji hadisi wurin sahabi bai rafa'a shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan kuma ya rage ma hadisin me? Ya rage ma hadisin daraja. Sai za ku jana cewa marasil da mawqufat na hadisi sai rage musu daraja. Saboda haka matan nan da maza ku kuke rewa rabin addini muna hannunsu. Allah ya shirya da mu. To sai malam ya ce to nan daga nan malam yake magana, ya ce fa fil aya, a cikin wannan aya muqaranatul masjid al Haram wal masjid al aqsa, akwai kwatanta masjid al Haram, masallaci mai Arfa, da masallaci wanda fi nisa. Wa laysa bi haram, amma shi masjid al aqsa ba hurumi ba ne, Allah bai haramta shi ba, wato za a iya shigan shi, za a iya kai mai hari. Wastatrada ba'da dhikr al-isra, kuma Allah ya ci gaba da bayan magana Isa bi qissati ita'ihi Musa al-kitab, zai ba da misali yadda ya ba Musa littafin Allah, bi jami'an Musa u'ta Taurata bi masirihi ila Tur, cewa Musa ya tafi wato dutsen Atur, Allah ya bashi wannan Taura. Wa huwa bi manzilati al-mi'raj, mi'raj, to wannan ya zama kamar maimakon mi'rajin da Annabi ya li annahu manaha thammata taklim, domin a can an bashi magana. Wa sharaf wa shurifa bismil kalim, kuma an bashi sharafin darajar sunan kalim. To akan hadisan da suka zo sun ce da Annabi ya je sama ba wai magana Allah ya da shi ba, wahayi ne. Shi ma hadisan da suka kawo sun ce wahayi ne, ba magana ba ne, wahayi ne. Sannan mi'raj, wannan mi'raj din shin da jiki ne aka yi ko da ruhi, ko da jiki da ruhi, shi ma tsakanin sahabban akwai ta tajazub. Wannan dabba, amma ka tambayi kowa al-buraq, wani ya taba ganin buraq? Ya ce la, amma annabawa sun hauta. Wani ya taba ganin buraq? A dabba ce wadda yake iyakan ganin idonta nan kafar ta ɗaya zai kai. Taba'an kowa zai ce wannan dabba laysa min dawa, ba irin dabban ɗan adam ba ne, ko ba haka ba? Abu ce samawiya, wani abu ne wanda yake Allah gaibiya kai, abu ne gaibiya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma cikin dare aka yi wannan tafiya, ba wanda ya gan shi la a Makka, kuma ba wanda ya gan shi a Masjid al-Aqsa. Amma wajibi ne tunda Allah ya faɗa cewa yayi Isra'i da shi, ya zama wajibi musulmi ya imani cewa an yi Isra'i da shi. Amma shin kaifiya din ya aka yi, wallahu a'lam bihi. To shin da jiki yayi, inda jiki yayi, jikin ne ya hau buraq wadda ba a gani, koko ita ma buraq ana ganin ta, dabba mun dabba ce mai jiki, ba mai maganan wannan. Amma in ruhi ne fa, kamar yadda ita ma buraq ɗin take ruhi, ruhi ya hauri ruhi, ba mai maganan wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga cikin sararin samaniya, a wani riwaya kuma an ce yayi sallah da annabawan nan da kuke gani a Masjid al-Aqsa, ba ya raka'a biyu ba a cikin Bukhari da Muslim, yayi raka'a biyu ko? A wata riwaya kuma a raka'a biyu nan yayi limanci annabawa. To duk wanda ya jagoranci ba, duk wannan ya kawo tasa'ula tsakanin musulman kansu ba da sahabbai, ba ana nufin a wannan ba, domin akwai tasa'ula, an tambayoyin sun fi ansa yawa. Wani suka ce to yayi sallah da annabawa a Baitul Maqdis, sannan kuma nan take daga wurin nan aka ɗauke shi da shi da Jibril, urija bina, aka ɗauke mu zuwa sama. Sama na farko kuma sai ga Adam. Adam ya riga shi barin wurin sallah, ya je same shi a wurin. Sannan kuma da ya je rahaba bihi, a wani wuri ma yana ya yi mamakin ganin shi a wurin, har ya tarhibi da shi kamar bai haɗu da shi ba, bai gan shi ba. Sannan kuma Annabi Jibril, mala'ika Jibril huwa min al-muqarribin, shine na kusa kusa, su ne sarkin dogarai. Sarkin wa? Shine sarkin dogarai a cikin sama. Shin sarkin dogarai zai dinga neman izini kafin shiga sama? Da lokacin da zai sauka ya ɗauki izini? Balle a ce kowane je yana neman izini sai ya kwankwasa a ce waye, sannan waye da waye ka zo da shi. Sannan sarkin dogari ya ta kuma mutum zai je wurin sarki misali, wani dogari zai ce kai tsaya, waye wannan? Waye wannan? Yana da izini, yana da invitation.
Abubuwan da yawa ya sa musulmi tasahulat, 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 babu ansa, sai dai kame kame, ta'wilat, ta'wilat, ta'wilat. Ma nahtaj nahnu ghina anha. Musulmi ba sa buƙatar wani ta'wilat. In abu tabata anna annabi sallallahu alaihi wasallam nu'minu bihi, idza lam yathbut wallahi shikenan, babu wani abu har ya je ya dinga taraddudi tsakani. Sannan kuma wannan a Makka ya faru, a Makka ya faru. Sannan ba su fara sallan hamsala da jami'i sai a ina? Sai a Madina, sai a Madina. Saboda ya hala shirya da mu. Akwai abubuwa da yawa tasahulat, tambayoyi da yawa ba ansa, sai dai kame kame. Shi yasa duk wanda bi tariq Ibn Abbas na atifa, to sai kaga yana sahaha abubuwa ne, yana kawo ta'wil. Wanda bi tariq na Aisha, shi kuma zai ce kai kawo dalili, wannan ƙarya ne, wannan ba gaskiya ba ne. Kun fahimta abu? Ni dai kam ina tare da uwata. To wa atayna Musa alkitaba.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
To Allah ya ce wa atayna Musa alkitab, lalle mun ba Musa littafi at-taura, waja'alnahu hudan, kuma muka sa wannan littafi shirya li bani Isra'il, ga bani Isra'il. Me littafin nan ya dunkule, a dunkule me yake kira? Allah tattakhidhu min duni wakilan, kada ku ɗauki baicin ni, wato Allah, wakili, tufi duna ilaihi amrakum, wanda za ku wakilta al'amarin ku zuwa gare shi, bil fawqiyya ko iltafata wa an mufassara wal qawl al mudmar ay qulna lahum la tattakhidhu, kada ku riƙe al fi'l majzum bila nahiya. Duk wannan abun nan ne. Mene littafin da kunsa? Shine la tattakhidhu min duni wakil, kada ku ɗauki wani wakili wanda za ku dogara ake gare shi, ku jibinta al'amuran ku zuwa gare shi banda Allah. Wato kun ga kenan duk kissa, duk abin da zaka yi kuma zaka iya dunkule ta ka fitar mata da kalma ɗaya, shine fiqihu. Wato Taura ɗin duk abin da ta kunsa abin nan ne, Allah ta takhidhu min duni wakil, duk ku ɗauki wani wakili banda ni. Su bani Isra'il tunda Allah ya tsirar da su daga Fir'aun ba sa shakkan Allah, ba sa yi. Amma me, suna da mugun jahilci game da Ubangiji, kuma suna da mugun jahilci da kuma son duniya. Saboda haka abin da Musa alaihi salam yake so ya koya musu, yanda kuka yi mai da'a ya tsirar da ku zuwa Fir'auna, to ku ci gaba da mai da'a. To amma Musa alaihi salam, kamar yadda aya za ta zo, me ya ce? Zuriyatan min man
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
To zuriyatan man hamalna ma'a Nuh, wato wata zuriya ce wadda muka ɗauke ta ma'a Nuh, tare da annabi Nuh, fi safinati, a cikin wannan wato jirgin ruwan. Au kunu kama kanu, ko ku zama kaman yanda Nuh ya kasance fil ubudiyya, na yanda mabawan Allah wankiya da kuma mika wuyan shi fi kasrati shukur, na yawan godewa Allah lillahi ta'ala bi fil ta'a, da yawan yin ayyukan abun nan ta'a. Innahu kana abdan shakura, lalle ya kasance kathirun shukur, shi Nuh ya kasance kathirun, mai yawan godewa Allah, lana hamidan, mai godiya, fi jami'i ahwali, a kowane halayen shi. Wa ila huna intaha tafsir huda, daga nan ne shirya ya tsaya, min qawlihi wa atayna Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Daga wannan aya, fa huwa fi tawrati khasun lahum, wannan an keɓe shi a cikin Taura, wa fil Qur'ani amun li jami'in nas, amma a Qur'ani ya shafi dukkan mutane, wa makhsusun lil mu'minin, amma an keɓe shi ga mu'minai, wato shirya ne ga mu'minai. Wa fi ikhbar bi anna al yahud wa baqi an-nas sawa'a fi dam, da kuma labarin da cewa Yahudawa da sauran mutane sun yi daidai a jini, wan nasab, da nasabi, idh yusharikuhum an-nas fi kaunihim dhurriyyata man hamalna ma'a Nuh, domin ko Yahudu da mutane gaba ɗaya dukkansu suna da cikin zuriyar da Allah ya ɗauke su a cikin jirgin ƙasa, a jirgin ruwa, ma'a Nuh, tare da Nuh.
Wa min al-akhbar bil ghaib fi at-taurati qawluhu ta'ala, daga cikin abubuwan da Allah zai faɗa na gaibu da ke cikin Taura shine da Allah ya ce wa qadayna ila bani Isra'il.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
To Allah ya ce wa qadayna, yani wa awhayna, sannan muka yi wahayi ila bani Isra'il, zuwa ga bani Isra'il, fil kitabi, a cikin littafi Taura. Wallahu, wato ko wallah, la tufsidanna fil ard, Allah na rantsuwa domin lamu qasm ne wa nunu tawkid, lalle la tufsidunna, la tufsidunna fil ard, lalle za ku yi barna cikin ƙasa, ard Sham, ƙasar Sham, bil ma'asi, da saba ma Ubangiji, marrataini, so biyu, wala ta'lunna ulwan kabira, kuma za ku yi ɗaukaka, ɗaukaka mai girma, tabghuna baghyan aziman, bayan kun ɗauki, kun samu wannan ɗaukaka, za ku yi baghi, za ku yi ta'addanci aziman. Yanzu nan da muke magana, yanzu nan da muke magana, bani Isra'il sun shiga Masjid al-Aqsa nan da ake magana, masran Nabi sallallahu alaihi wasallam, suna hana mutane sallah. Mutane na sallah suna jefa musu me? Tear gas, kamar yadda aka jefa mana tear gas wancan shekaru. Eh, duk bani Isra'il ne ai. Ko da kuka sha tear gas kun sani ai. Mutum ya yi sallah yana ruku, haka suke a Masjid al-Aqsa. Sannan kuma ba mai iya magana. Sannan kuma ƙasashen musulmai kowa ya kama bakin shi ya yi shiru. Amma na ga wayansu turawa, turawa kansu yanzu sun fara magana cewa me bambancin abin da Rasha take a Ukraine da abin da Isra'il take a Palestine. Kun ga fa Palestine a Gaza, Gaza Strip, wato wani kama a ce jiha ce aka yi ta da tsawo haka, da tsawo, ba ta da faɗi. Suka dinga tara Falastinawa a wurin, wanda ba su iya guduwa ba su je Lebanon, wanda ba su je Syria ba Golan Heights, wanda ba su je Urdun ba, sai suna tara su a wurin. Daman suna niyyar su mai da wurin shine prison. Me kuke kiran prison da Hausa? Gidan yarin da ya fi girma a duniya. Me yasa gidan yari ne? Domin duk an zagaye shi da wayan gidan yari, baka shiga ka baka fita sai da izinin 'yan sandan da ke ƙofa. Baka fita baka shiga. Kun ga yanzu misalan Najeriya yau, in ka gara ma kana da kuɗi, ba sai ka yanka ticket ka je America ba, ka yanka ticket ka je Saudi Arabia. To ɗan Palestine bai da iko, baya da iko, suna nan tsare a ciki. Kuma me, a Isra'il din ne ke kai musu abinci, ke kai musu ruwa, ke kai musu, dole su kai musu da abinci domin kun tsare mutane. To shi da aka samu bore, kun san abin da ya kawo boren intifada, bore na farko da na biyu, yanzu ana jira na uku. Boren da ya kawo shi ne Sharon, wani shugaban Isra'il ne wanda ya yi kisa, ya yi kisa, ya yi kisa. Ina ji na yanzu Netanyahu sun sake, wato su suna son shugaba mai kisa ne. Wannan mutum wajen na uku ko na huɗu ne suke dawo da shi ba. Lokacin karuwan shekare kuma su sake dawo da shi domin suna son mai kisa wanda zai kashe Falastinawa. Sharon ya yi kisa, ya yi kisa, ba abin da bai ba na wayannan mutane. Wai shi ne ya tashi ya shiga Baitul Maqdis, yana shiga ciki, yana shiga ciki kawai sai duwatsu da takalma jifan shi, mutane masu sallah ciki. Haka ya fito da gudu, so kore shi. Shikenan intifada. Sharon ya shiga masjid, ko ina da Falasɗinawa suke ba su da wani makami kamar dutse. Shine America ta yi ƙoƙari a kwantar da hankalinsu, aka kira Arafat a yi sulhu Oslo, a yi menene da a kwantar da hankalin intifada. Aka ba da sharuɗai a yi ma Arafat filin jirgin sama a wurin da yanka zuwa yana sauka, yana haɗa Difatul Garbiya da wannan. Aka yi dai ɗan kwantar da hankalinsu na wurin nan. Abin da nake son gaya muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku musulmai za ku yaƙi Yahudu, za ku yaƙi Yahudu hatta ya kola alhajar, har sai an kai ga lokacin da dutse Zai ce, "Ya Muslim, hadha yahudun faqtulhu." Kai musulmi, dutse zai ce haka, yantiqul hajar, zo ga abun nan. To yanzu an kai matuƙa, an kai matuƙa, an hana su makamai, an abubuwa ɗin nan, sai abin da Hamas suke wani Qassam da wasu abubuwa, su yan abun nan ne, sawarikh ba la tusminu la tughni min ju', amma dai tana tsoratarwa din ne duk da haka. Amma abin da suke tsoro, dutsen yara samari yan Falastin. Duniyan nan ba abin da ke tsare mana Masjidil Aqsa, babu shi ke tsare mana Masjidil Aqsa kamar samari da ke cikin Bait Laham, da suke cikin Qudus, ba su da makamai sai dutse. Amma wai dan ta gwamnatin Larabawa da ƙasashen musulmi, kai, an gama da su. Domin sun tabbata ba su saka mutum sai wanda zai zama wakilinsu. Allah tattakhidhu min duni wakilan ba. To Turawa sun tabbata ba sa sa a mulki sai wanda zai zama wakilinsu. In kuma ka zama ba wakilinsu ba, tuntuni sun san yadda za su yi su yi maganinka. Ga makamai nan, amma ba iyawa. Shi yasa aka yi OIC, Organization of Islamic Countries, don su kare haƙƙin Falastinawa. Lokacin da aka yi yaƙin Egypt da Israel, America ta shiga, Faransa ta shiga, Ingila ta shiga, kai tsaye fa da sojoji. Shine Faisal ya wushi, ya yanke mai. Mu kuma aka yi abun nan OIC, ƙasashe aka ce a taro a yanke jekadanci da Egypt, da Israel. Ba ku san wani abu ba. Mu Najeriya, domin muna cikin African Union, mun yanke jekadanci da Israel don ƙasan Egypt tana yaƙi da Israel. Ana nan zaune sai ga Sadat shi da kanshi ya sauka Tel Aviv, ya je sulhu da su. To, kana faɗa da wani dan abokinka, shi abokin naka ya je sulhu da wancan, kai kuma sai ka ci gaba da faɗa? Wacce to wani faɗa kuma za mu yi? Ku zo mu yi abokantaka. Shi ne muka yi da Isra'il yanzu. Ni dai abin da nake so ku sani, Masjid al-Aqsa haƙƙin shi ya rataye a wuyanmu. Shi yasa nake gani kamar yadda Malam ya ce wa yuthabu, ana ba mutum lada wanda ya je sallah a Masjid al-Aqsa, ko da yake bata kai na Madina ba, bata kai na Makka ba. Amma don Allah musulmi, tunda an buɗe Israel Embassy a Nigeria, kai musulmi Nigerian passport, don Allah ku dinga yawan zuwa Israeli passport kuna karɓan visa, ku je ku raya Masjid al-Aqsa. Zuwan ku ya raya shi zai ci gaba da zama international, ba za a kare ba. In ba haka ba, suna neman hanyar da za su rusa wannan masallacin, amma ba za su ci nasara ba, bi iznillah, ba su ci nasara ba. To mun raya Masjid al-Aqsa. Yanzu shi zuwa Masjid al-Aqsa ba ibada ba kaɗai ne, kuma jihadi ne. Kuma in sun ki ba mu visa musulmi, shi kenan muna da hujja mu je ku naɗe kayan ku, ku bar ƙasanmu. Ko ba mu ne da ƙasa ba? A'a, na ji kun ce me? Muke da ƙasa? To Allah ya sa mu ne. In ba su ba mu visa ba, su naɗe su bar mana ƙasa. In kuma ba ku ne da ƙasan ba, to ku karɓi ƙasar ku. Ko ku karɓa? Ku karɓi ƙasar ku, ku zama independent, sannan ku sa a yi abin da ya kamata. Allah ya shirya da mu.
Bismillahi rahmani rahim. Darsu meɗen hannde, hurmatu dima'i, harmingo rufki ƴiiƴam ɓiɗɗo Adama. Fi hadisin ɗawilin, nder goɗɗum hadisi juɗɗum, rawa Muslim, ɗum Muslim jaɓoyi, an Abi Bakarata anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qal, o wi: "Inna zamana, lalle zamanu, qad istadara, e ɗum ɗon waylito hakkunde meɗen, ka hay'atihi, bano ɗum woni, yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, tun nyande nde Allah laamiɗo halitti dow e les. As-sunnatu 12 shahran, ndungu in duuɓi e lebbi 12, ndungu in duuɓi e lebbi 12. Minha, daga nder ɗin ɗon lebbi, arba'atun hurumun, e woodi lebbi nayi ɗi in harmini rufgo ƴiiƴam ko moye nder majji. Salasatun mutawaliyatun, tati nder majji ɗi ɗin ɗon tokkindiri, Zulqa'ada wa Zulhajji wa Zulhijja wal Muharram wa Rajab. Kanji ngoni lebbi nayi ɗi in harmini konu nder majji. Shahru Mudar allazi bayna Jumada Wa Sha'ban, hakkunde Jumada e Sha'ban, ila an qala, har yaago ko ceniiɗo wi: "Fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun." Ƴiiƴamji mooɗon e malle mooɗon e neɗɗaagu mooɗon in harminani on ɗum to mooɗon. Ka hurmati yawmikum haza, bano in harmini nyalnde mooɗon nde, fi baladikum haza, nder ndi gari mooɗon, fi shahrikum haza, nder ndu lewru mooɗon. Wa satalqawna rabbakum, komi neeɓi sey to on kawri e ceniiɗo waɗani on kiita. Fa yas'alukum, ceniiɗo no ƴamay on, an a'malikum, dow kuuje ɗe kuuɗon boɗɗe ko ɗe mbooɗa. Fala tarji'unna ba'di kuffaran, sey lilaaɗo wi to on laato heeferɓe, co'oɗon heeferɓe ɓaawo am. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, woɓɓe iɗon piya woɓɓe, iɗon mbara ɓe, woɓɓe iɗon piɗa woɓɓe, e mbara ɓe. Sey lilaaɗo wi ala, kettinde nanen, liyuballiga shahidul ga'iba, gonɗo ɗo hon, mo gonɗo ɗo hon hewtinana mo wala ɗon, gonɗo ɗon hewtinana mo wala ɗon. Fala'alla ba'da man ballagahu yakunu aw'a lahu min ba'di man sami'ahu. Hiɗum waɗo on ɗon mo en yottinani o ɓura nanɗo heɓtugo. Summa qala, sey lilaaɗo wi ala, kettine nanon, hal ballagtu, shin mi no yottinani on lilal ngal ceniiɗo liloyiyam? An Abdillahi bin Amrin anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, o wi: "Man qatala nafsan mu'ahadan", ko moye wari yonki ɗum waɗi alkawal jonde jam e majjum, lam yarah ra'ihatul janna, o nanata urdi aljanna. Wa inna rihaha, urdi aljanna, la yujadu, in ɗon heɓa, yujadu, in heɓa ndi, min masirati 40 aman, e jahal ngal duuɓi 40. Hakkunde maaɗa e majjum a waɗay yaadu ndu duuɓi 40, daga ɗon puɗɗata nanki urdi aljanna. Allah nattina en. Rawahul Buhari an Abi Hurairata qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "Man a'ana ala qatali mu'minin", ko moye walliti dow warki nuɗɗinɗo, walaw bi shaɗari kalimatin, ko e sendere kalma, laqiya Allahu azza wa jalla maktuban, o hawra e ceniiɗo e windi bayna aynayhi, hakkunde gite makko, ayisun, e wi'a o itti kammude, min rahmatillahi, daga rahama ceniiɗo. Rawahu Ibnu Maja. Fahzaru min safaki dima'i nnasi, kule rufki ƴiiƴam ummaatoore, kule rufki ƴiiƴam aduna. Qala ta'ala, "Wa man yaqtul mu'minan", ko moye wari nuɗɗinɗo, muta'ammidan, na dow gokka kiita, fa jaza'uhu jahannama, kiita makko hiite jahannama, khalidan, mo fiiba haa nder magge, wa ghadiba Allahu alayhi, ceniiɗo monnanimo, wa la'anahu, ceniiɗo laanimo, wa a'adda lahu, ceniiɗo mobtanimo, azaban aziman, yangitinki mawki. Allah laamiiɗo reena en. Miɗon nodda Fulɓe nder ladde, waraɓe ummaatoore, ɓe kula dow nde ayaare nde Allah laamiiɗo inni nder Suratu Nisa, ayaare 93. Ginno on Allah waɗa mo'ine haali meɗen, haaliji meɗen. Allah waɗa ngarten nder ummaatoore. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa
Tambaya da sadaka. Wani bawan Allah ya bada Alƙur'ani guda biyar, ya ce yana son a yi mai addu'a, zuriyan shi Allah ya musu albarka, iyayen shi Allah ya musu gafara. Wani bawan Allah zai rubuta JAMB cikin ɗalibai, ya bada sadaka naira 3,000, ya ce a sa masallaci, yana son a taya shi addu'a, Allah ya ba shi sa'a. Wani bawan Allah ba naira 200, shi ma yana neman aiki, a taimaka mishi da addu'a, Allah ya ba shi aikin yi, bai da aikin yi. Amin. Akwai bawan Allah da Allah mai rasuwa, tsohon ma'aikacin kamfanin Gaskiya Ta Fi Kwabo, ana ce mishi Malam Sani Sale. Jiya Juma'a Allah ya mishi rasuwa, malam ya mishi addu'a. Malam, wannan tambaya yake yi, ya ce yana yin zakka duk farkon watan Ramadan, amma wannan karan aka samu matsala, ya sai kaya a kamfani, kamfanin ya samu matsala, har akalla wajen wata 9 aka samu kayan ba su zo hannun shi ba, sai jiya 16 ga watan Ramadan ɗin nan. Shin zai hada da wannan kuɗin ya yi zakka?
Wannan, akwai masu ɗaukar wani lokaci da suke fitar da zakka, wanda yake masu fatauci ne, uwar kuɗin tasu da ribar, wato shekarar riba shi ne shekarar uwar kuɗi. To Wayannan suna ɗaukar wani lokaci da su ce misali farkon Ramadan zan biya. In farkon Ramadan ya wuce sai dukiya ta zo, to sai dai shekara mai zuwa. Amma in kuɗi ne musta'naf, wani kawai sabon kuɗi ne, to shi ma sai ya shekara ya zagayo kafin ya fitar da zakar shi.
Na'am. Ya ce tambaya na biyu, akramakallah, shine ya je umara don fatan Allah ya taimake shi wannan kuɗin ya fito, kuma ya yi ma Allah alƙawari cewar ya yi lazimta ma kanshi in an samu kayan nan ya fito zai yi azumi uku. Da ya je umara ya yi ta addu'a, ya ta addu'a, sai ya samu natsuwa cewa insha Allah za a biya shi. Sai azumin kafin a biya shi, yanzu sai ya ƙara azumi.
Yanzu sai ya ƙara azumi. Wanda ya zai sai ya yi lokacin da ya fara, sai ya ƙara.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.